Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Cikin sauri ta fice daga ɗakin don kiran wani doctor ɗin don ya taimaka mata, yayin da sauran nurse ɗin har sun gama gyara babies ɗin, duka maza ne kyawawa. Fitowa suka yi suka miƙa wa su Umma su cikin murna da ɗoki suka karɓe su. Fa'iza mai kuka sai gashi ana dariya da tsallen murna. Umma ta kalli nurse ɗin cikin murmushi ta ce, "Ina kuma Nawwaran, da fatan tana lafiya?" Lokaci ɗaya nurse ɗin fuskar su ta canja cikin tsoro Umma ta ce, "Ku yi min bayanin halin da take ciki." Da ƙyar ɗaya ta buɗe baki ta ce, "I'm sorry madam, ku yi mata addu'a, tana cikin wani hali saboda ko numfashinta ya ɗauke. Yanzu Doctor Aisha ta tafi ta kirawo wani doctor don su haɗu su yi." Kasa ƙarasa faɗi ta yi ganin yadda suka zuba mata ido, hankalinsu ya yi mugun tashi. Kafin ta sake magana Doctor Aisha da wani likita sun shige ɗakin da Nawwara take, sauran nurse ɗin suka bi su da sauri suka rufe ƙofar. Tuni Fa'iza mai dariyar ganin 'yan babies ta ɗora hannunta a ka za ta tsunduma wani uban ihu, cikin sauri Anty Sadiya ta toshe mata bakinta. "Haba Fa'iza, ba ihu za ki yi ba, addu'a ta fi buƙata fiye da komai, Allah ya tashi kafaɗunta." Anty Sadiya ta faɗi tana goge hawayen fuskarta, yayin da Fa'iza ta rungume ta tana kuka mai ban tausayi. Umma kuwa shiru kawai ta yi, Abba ne ya kama ta ya zaunar da ita akan kujera ganin ta ƙame ƙam a tsaye. Saboda tsabar tashin hankali da fargabar da take ciki, gaba ɗayansu sun yi jigum-jigum, addu'a kawai suke a cikin zuciyarsu. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa suka tashi cikin sauri. Dr. Aisha da Dr. Kabir ne suka fito daga cikin ɗakin sai goge zufa suke. Da sauri Abba ya ƙarasa wajensu ya ce, "Ta farfaɗo, Doctor?" Cikin murmushi Doctor ta ce, "Alhamdulillah yallaɓai, mun samu nasarar hakan, ta farfaɗo da numfashinta normal, sai dai mun yi mata allurar bacci don ta huta saboda ta sha wahala." Ajiyar zuciya suka saki gaba ɗaya tare da furta alhamdulillah. Fuskokinsu tuni suka bayyana cikin farin ciki, nan Abba ya bi doctor don su rubuta mishi magungunan da za su yi amfani da su. Sai lokacin suka karɓi yaran suna kallon su tare da yi musu addu'a. Umma ta zuba musu ido har hawaye ya fito daga idonta. Zuciyarta cike da ƙaunar yaran kamar su ɗaya da Abdul Jabbar. A lokacin aka turo Nawwara zuwa ɗakin hutu, suka bi su da sauri har ɗakin, tana ta baccinta hankalinta kwance. Sai dai ta rame sosai, ga wani irin fari da ta yi, gaba ɗaya ta dashe. Anty Sadiya ta ce, "Umma, bari na koma gida na dafa mata abincin da za ta ci idan ta tashi." "Ok antin yara, sai kin dawo." Ta juya ta tafi yayin da Fa'iza ta jera yaran a gabanta tana kallon su zuciyarta cike da ƙaunarsu. Da ma nata ne, kai gaskiya dole na yi aure don na haifi yaran nan, wayyo Allah ba zan iya ba tab. Wannan irin wahalar da Nawwara ta sha ta haife su, ni ina zan iya, na ma fasa auren, haka ta yi ta zancenta a zuciya ita kaɗai. A hankali ta fara buɗe idonta har ta buɗe su gaba ɗaya. A nutse ta ce, "Umma na." Da sauri Umma ta kalle ta tare da ƙarasawa kusa da gadon, cikin farin ciki ta riƙe hannunta tana cewa, "Nawwara, kin tashi, alhamdulillah, ya kike jin jikin naki?" "Da sauƙi Umma, sai dai yunwa nake ji." Ta faɗa haka tana yatsuna fuska. "Me za ki ci?" "Tea zan sha." Da sauri ta ƙarasa inda Anty Sadiya ta kawo abinci ta fara haɗa mata tea mai kauri, sannan ta zuba mata farfesun kaji, sannan ta taimaka mata ta tashi zaune. Sai da ta yi brush tukunna ta dinga bata a baki har ta ƙoshi. Tuni ta fara haɗa gumi. Bayan Umma ta gama bata ta ɗan huta, sannan ta kai ta toilet, ta taimaka mata ta yi wanka da ruwa mai ɗumi yanda za ta ji daɗin jikinta. Ta shirya ta cikin wata atamfa riga da siket. Ta fesa mata turare sannan ta zauna. Umma ta miƙo mata yaran, zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce, "Umma, wai duk su biyun?" Sai kuma ta kasa ƙarasawa saboda kunya, ita har ga Allah ta ɗauka ɗaya ne. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce, "Kin ga kyautar Allah ko, duk biyun naki ne." Daɗi ne ya ishi Nawwara ta dinga kallon su. Gaba ɗaya son su ya ratsa zuciyarta, gashi sun yi kama da sweetheart. Addu'o'i sosai ta yi musu, ta tauna dabino ta ba su, duk da an fi son da zarar an haifi jariri uwa ta tauna dabino da yawun bakinta ta sa musu, saboda hakan ba ƙaramin amfani yake ga lafiyar yaro ba sosai. Fa'iza da Anty Kausar ne suka shigo cikin murna. Fa'iza ta rungume Nawwara tana cewa, Sista, kin ga yaran da kika haifa mana ko masu kyau da su. Ita dai Nawwara murmushin yaƙe take yi don ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Sai da suka yi kwana 2 a asibitin tukunna aka sallame su suka dawo gida. ‘'Yan uwan Umma da ‘yan uwan Abba da abokan arziki sai zuwa suke suna yi mata barka. Anty Asma'u ma ta taho. ‘Ya'yan Nawwara sun yi farin jini sosai, sai zuwa ake ana kallon su. Abdulkarim shi ne ya ɗauki nauyin yi musu yanka, don ya ce shi ne ubansu ko da Abdul Jabbar yana nan. Ya kawo kaya masu yawa da kyau da tsada ya ce a sa wa yaran. Umma da Abba, Anty Sadiya da Anty Asma'u da Kausar da Fa'iza har da Salim kowa ya nuna bajintar shi wajen hidimta wa Nawwara da yaranta. Har walima aka haɗa ta mata zalla su Umma suka shirya, aka ci aka sha aka yi addu'o'i masu yawa. Ranar suna aka raɗa wa twins ɗin sunan Abba Ibrahim, ɗayan kuma aka sa mai Sa'id, sunan aminin shi wanda ya rasu. Don sun tambayi Nawwara me za a sa musu, sai ta ce su ya dace su zaɓar musu suna. Don haka Abba ya sa sunan shi da sunan aminin shi. Lokacin da Nawwara ta ji an sa Sa'id sai gabanta ya faɗi. Ranar yini ta yi tana kuka cike da kewar mahaifanta da ‘'yar uwarta. Fa'iza ta ce a dinga kiran Ibrahim da Na'im, Sa'id kuma a dinga kiransa da Amir. Mutane da yawa ne suka halarci sunan don Abba da Abdulkarim gayyata sosai suka yi, an ci an sha, yara sun sha addu'o'i daga bakunan mutane. Da yamma Umma suka shirya walima ta ƙayatarwa sosai, an yi abubuwan ci da na sha aka rarraba su ga mutane. Nawwara ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta ƙara wani kyau da haske, ga wasu kaya nan masu tsada a jikinta, ita da su Na'im da Amir. Sai dab da magariba aka tashi, mutane suka watse a gajiye. Nawwara ta yi wanka ta kwanta sai bacci. Anty Sadiya da Anty Asma'u suka yi wa yaran wanka suka shirya su cikin kayan bacci, sannan suka manna su a jikin mahaifiyarsu don su ji ɗuminta. Washegari su Anty Asma'u da Kausar suka koma gidajensu. Umma ta ci gaba da gyara Nawwara tana kula da su sosai. Duk wannan abin da ake Abdul Jabbar ba shi da labari ko kaɗan, kuma Abba ya ja kunnen kowa akan kada wanda ya faɗa mishi. Zaune yake yana ta faman tunani, yau aƙalla watan shi 6 da tahowa kwas ɗin da aka tura shi. Zuciyarsa har yanzu ba ta huce a kan abin da Nawwara ta yi mishi ba, amma son nan nata yana maƙale a zuciyar shi, kullum cikin tunaninta da mafarkinta yake. Har mafarki ya yi ga shi ta haifa mishi yara kyawawa masu kama da shi. Tana miƙo mishi, yana tafiya zai karɓe su sai ta ƙara yi mishi nisa, ya kasa riƙe su har ya farka daga baccin. Ranar haka ya yini cikin damuwa yana masifar son yara, amma ya tabbatar cikin da ya tafi ya bar Nawwara da shi ya ɓare idan ya tuna jinin da ya dinga fita ta jikinta. Ga shi ba fuskar tambayar su Umma da Abba, kiran gaggawa aka yi mishi a waya ya sa shi miƙewa. Duk jikin shi a sanyaye ya shirya cikin kakin shi ya fita. Na'im da Amir sun yi wata 3, yaran sun yi wayo, ga su tubarkalla masha Allah suna da ɗan jiki, har sun iya zama, yaran gwanin ban sha'awa. Kullum kamar su da Abdul Jabbar sake bayyana take, ana ji da su 'yan gaban goshin Umma da Abba ne. Haka Abdulkarim ya dinga siyo musu kaya masu kyau da tsada kullum, sai ya zo ya duba yaran abokin shi kuma ɗan uwan shi, yana ba su kulawa kamar shi ya haife su. Nawwara ma ta yi kyau abinta, duk raman nan da ta yi gaba ɗaya ta ciko ta rage. Ta rage tunanin Abdul Jabbar, amma duk da haka son nan nashi yana maƙale a zuciyarta. Wani lokacin ta shige toilet ta sha kukanta ta wanke fuskarta ta fito tana yaƙe. Umma ta zo wa da Abba shawara a kan Nawwara ta koma makaranta, sai kuwa nan take ya amince. Da haka ba ɓata lokaci ta fara zuwa school, sai dai Fa'iza ta tsere mata da shekara 1. Ta yi farin cikin komawarta school sosai, ta rage tunanin da take yi idan ta je school ta dawo hidimar yaranta take hankalinta kwance.
Bayan shekara 2. A cikin waɗannan shekara biyun abubuwa da yawa sun faru. Ta ɓangaren Nawwara ta samu ci gaba sosai don ta kammala school ɗinta cikin nasara. Na'im da Amir kuwa tuni ta yaye su tun kafin su cika shekara 2. Yaran sun yi wayo sosai ga surutu sun shaƙu da Nawwara, don janyo su take a jikinta sosai su yi wasa da dariya.
Kowa a gidan yana jin daɗin su Na'im da Amir don yaran akwai shiga rai. Fa'iza kuwa duk inda za ta je ƙafarta ƙafarsu, ba ta barinsu a gida, tana masifar son yaran sosai. Har tana tambayar Nawwara wani lokaci ta ce, "Za ki ba ni Na'im da Amir idan zan yi aure mu tafi tare da su?" Murmushi Nawwara take ta ce, "Fa'iza, ai ke ma yaranki ne, kada ki damu, na ba ki su." Daɗi ya ishe ta sai ta rungume Nawwara. Idan a gaban Umma ne hararar Fa'iza take ta ce, "Kada ma ki sa ran tafiya da su don ba mai raba ni da Na'im da Amir sai mutuwa." Sai ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka. Abba da Anti Sadiya ma su ƙi goyon bayanta, suna son 'yan jikokinsu. Haka za ta zumburo baki ta yi gaba wai an hana ta su ta yi fushi, su Umma su dinga yi mata dariya. Kwance take a kan bed tana bacci hankalinta a kwance, can ta farka a firgice tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon mafarkin da ta yi, Amminta ce cikin wani mawuyacin hali na tashin hankali. Tuni zufa ta keto mata tana cewa, "Me yake faruwa da ni ne kullum sai na yi mafarkin Ammina kwanan nan?" Kuka ne ya kubce mata, tana cikin yin kukan Na'im ya shigo ɗakin da gudu ya haye gado, tare da rungume ta ta baya ya ɗora kanshi a tsakiyar bayanta. Jin ba ta yi mishi wasan da ta saba yi musu ba, ya sa shi leƙa fuskarta sai ya ga tana kuka. "Mami, kuka kike yi? Wa ya doke ki na faɗa wa Abba ya rama miki?" Da sauri ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Na'im, ba wanda ya doke ni, kaina ne yake ciwo." Ta faɗi tana murmushin yaƙe, tuni fuskar shi ta canja alamar saura ƙiris ya fashe da kuka. Ganin haka ya sa ta fara yi mishi cakulkuli, tuni ya fara dariya har sai da ta ga ya ware sannan ta rabu da shi. "Mami, ki zo mu je Umma ta baki magani." Kallon shi ta yi cike da mamaki, daman bai mance abin da ta faɗa mishi ba, kamo hannunta yayi yana janta alamar ta taso su tafi. Ganin zai fara kuka ya sa ta tashi suka fita daga ɗakin. Falon Umma suka shiga, kallo ɗaya ta yi mata ta tabbatar ta yi kuka, ba ƙaramin tausayinta take ba. Na'im ne ya fara cewa, "Umma, ki ba wa mami na magani, ba ta da lafiya." "Asha, sannu Nawwara, me yake damunki?" Ɗan yatsi ne fuska ta yi ta ce, "Umma, rigimar Na'im ne wallahi, ni lafiya ta ƙalau." "Kai mami, ke kika ce ƙarya babu kyau." Ya ci gaba da cewa, "Umma, kuka na ga tana yi, da na tambaye ta ta ce kanta ne yake ciwo." Hararar shi Nawwara ta yi tare da jan kunnen shi kaɗan ya yi ‘yar ƙara. Cike da shagwaɓa ta ce, "Ban hana ka idan manya sun yi magana kana sa baki ba, zan cire wannan bakin." Tuni ya marairaice fuska kamar zai fashe da kuka ya ce, "Sorry mami na, na daina, don Allah kada ki cire min bakina, ina son shi." Dariya ce ta kubce mata ganin yadda Umma tana daga gefe ita ma tana ‘yar dariya. Fa'iza ce ta shigo falon ita da Amir, ta suri Na'im tana cewa, "Ɗan mami, wa ya taɓa min kai? Ba mami ba ce za ta cire min baki ba?" "Baki kuma Na'im?" ta faɗa tana zaro ido, kai ya ɗaga mata alamar e. Ɗan hararar wasa ta yi wa Nawwara tana cewa, "Ba mai cire maka baki, ka ji ɗan mami?" Murmushi ya saki cikin jin daɗi, nan suka ci gaba da hirarsu gwanin ban sha'awa. Umma tana ankara da Nawwara da take goge hawayen fuskarta akai-akai. Girgiza kai ta yi cike da tausayin Nawwara, tana cewa yarinya ƙarama tana ganin jarabta kala-kala a rayuwarta. Tun da ya je kwas ɗin da aka tura shi na tsawon shekara 2 ya dawo cike da nasara, bai waiwayi Kano ba. Can Abuja ya tsaya, Jidda ma ta biyo shi nan. Don baya ƙaunar zuwa gidan nan nasa saboda baya son haɗuwa da Nawwara, baya ƙaunar ganinta. Lokacin da aka ƙara mishi matsayi zuwa Major General, daman burin shi kenan ya samu wannan matsayin, alhamdulillah gashi ya samu, saboda ƙwazon shi da jajircewa wajen aikin shi. Ya yi waya da su Umma da Abba ya faɗa musu har da fatin da aka shirya musu, amma ba wanda ya je a gidan sai Abdulkarim. Har Anti Sadiya ta shirya za ta bi Abdulkarim, Abba ya hana ta. Yaron da ya tafi shekara 2 kwas ya dawo amma bai neme su ba, ko Anti Asma'u da take Abujan ba ta je ba, sai mijinta ne ya je wurin fatin. Hakan ba ƙaramin ƙona ran Abdul-Jabbar ya yi ba. Duk da ranar ta kasance ranar farin cikin shi, amma sam farin cikin nashi ya dakushe.
Saboda ba iyayen shi a wajen, har aka tashi daga wajen baya cikin nutsuwa. Yana zaune shi da Abdulkarim yana faɗa mishi bai kyauta ba da bai je wajen su Abba ba. Ya ci gaba da cewa, "Haba Abdul Jabbar, me yake damunka har za ka yi tafiya na tsawon shekara 2 ka dawo, amma baka nemi inda iyayenka suke ba saboda wani dalili naka? Ka san Allah Abdulkarim, ina son zuwa kawai Nawwara ce bana son gani. Abin da ya hana ni zuwa kenan. Gashi Umma ta ce idan na sake ta sai dai na nemi wata uwar. Na rasa yanda zan yi, ka bani shawara aboki." Ya ƙarasa faɗi yana kallon Abdulkarim fuskar shi ɗauke da damuwa. "Ni dai shawarar da zan baka, ka je ka nemi gafarar su Umma, su yafe maka don suna fushi da kai, kuma ka san fushin iyaye yana matuƙar tasiri a kan 'ya'yansu." Wayar Abdulkarim aka kirawo, ta fi kusa da Abdul Jabbar, don haka ya ɗauka da niyyar miƙa mishi, sai ya ga foton wasu kyawawan yara masu matuƙar kama da shi a fuskar wayar. Kasa miƙa mishi wayar yayi, sai Abdulkarim ne ya sa hannu ya karɓi wayar, don ta kusa katsewa. Sai da ya gama wayar ya miƙe tsaye. Har yanzu Abdul Jabbar yana nan ƙame saboda tsabar mamakin kallon shi yayi, yana matuƙar murmushi ya ce, "Ni bari na shige masaukina don gobe da sassafe zan wuce." Da sauri ya kamo hannun shi tare da zaunar da shi, jikin shi har rawa yake yi, ya ce, "Su waye waɗannan yaran Abdulkarim? Ka faɗa mini gaskiya please." Taɓe bakin shi ya ce, "'Ya'yana ne, au ban faɗa maka Maryam ta haifar min twins ba? Wani ikon Allah masu kama da kai." Rungume shi Abdul Jabbar yayi yana hawaye a fuskar shi, don lokaci ɗaya ya ji wani bala'in son yaran ya shiga zuciyar shi yana ratsa jinin jikin shi. Cikin rawar murya kamar zai fashe da kuka ya ce, "Abdulkarim, za ka bani su, ina son su, don Allah ka bar min su please ɗan uwa." Wani irin tausayin shi ne ya kama Abdulkarim yana bubbuga bayan shi ya ce, "Calm down ɗan uwana, ka fi ƙarfin haka a wajena. I promise na bar maka, daman naka ne, mallakinka ne, jininka ne." Cikin jin daɗi ya ce, "Are you sure ka bar min twins ɗinka?" Don shi har ga Allah bai gane maganar Abdulkarim ba. Cikin tausayin shi ya jijjiga kai nan ya dinga yi wa Abdulkarim godiya yana cewa, "In dai na samu sauƙin aiki zuwa ƙarshen watan nan zan shigo Kano na ɗauki yaran nan, ka kular min da su." Ya ci gaba da cewa, "Baka faɗa min sunansu ba." "Sunan Abba ne da baban Ibrahim, ana ce mishi Na'im, sai Sa'id wanda ya ci sunan aminin Abba ana kiran shi da Amir." Bai bar Abdulkarim ya tafi ba sai da ya tura picture ɗin su Na'im da Amir a wayar shi. Tun daga ran da suka zo duniya har zuwa yanzu da suka kusan cika shekara 3. Sai da ya tura pictures ɗinsu gaba ɗaya a wayan shi sannan ya ba Abdulkarim ya tafi. Kwana yayi yana juyi riƙe da wayar shi yana kallon foton Na'im da Amir. Son su na ƙara ratsa zuciyar shi. Yana addu'ar Allah ya sa shi ma kafin ya mutu ya sami ɗan kanshi ko da ɗaya ne. A nutse Abba yake tuƙa motar suna ‘yar hirarsu da Umma. Sun dawo daga duban wani abokin shi da ba shi da lafiya. Sai hango wata mata suka yi tana tsaida su da hannunta. Ganin a galabaice take, da sauri Abba ya yi fakin a gefen titi suka fito shi da Umma. Tun kafin su ƙarasa ta zube a ƙasa a sume. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Umma da Abba suka faɗa tare da kama ta suka sanya ta a mota. Umma ta ɗauko ruwa ta zuba mata a fuskarta, ajiyar zuciya ta saki tare da buɗe idonta tana kallon su Umma. "Alhamdulillah ta farka, mu tafi gida, idan ya so sai ka kira doctor ya duba ta." "To shi kenan." Ta yayi waki suka bar wajen. A daidai lokacin wasu matasa guda uku suka ƙaraso wajen suna haki, ɗayan ya ce, "Shi kenan ta gudu, me za mu gaya wa oga?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Tab, raina mishi hankali kawai za mu yi, idan ba haka ba kashinmu ya bushe don sai ya kusa kashe mu." Ɗayan wanda bai yi magana ba ya ce, "Maganar ka gaskiya ce." Suna gama faɗin haka suka juya suka tafi. Bayan sun ƙarasa gidan, ɓangaren da ake saukar baƙi Umma ta shigar da wannan matar. Har likita ya zo ya duba ta tare da rubuta magungunan da za a yi amfani da su, sannan ya yi musu sallama ya tafi. Abba ma ya yi mata sannu sannan ya fita daga ɗakin ya bar Umma a ɗakin.
Sai da Umma ta haɗa mata ruwan wanka mai ɗumi ta ga ta shiga toilet ɗin, sannan ta je ta ɗauko mata kayanta. Haɗo mata da abinci ta yi ta kawo mata, sai ta tarar ta fito daga wankan. Bayan ta shirya ta zauna tana cin abinci a natse Umma ta zuba mata ido. Tana kallon wannan kyakkyawar mace kamar ita ta yi kanta don kyau. Har tana tunanin inda ta san mai kusan kama da matar nan, amma ta kasa tunawa. Don haka sai ta kawar da wannan tunanin ta ce, "Baiwar Allah, ya sunanki, me ya faru da ke?" Hawaye ne ya zubo a idonta kafin ta sa hannu ta goge, kafin ta buɗe baki ta ce, "Sunana Maimuna, ina zaune a." Nan ta ba wa Umma labarin ta kaf, tun kafin ta gama Umma take kuka don ba ƙaramin tausayinta ta ji ba. Ita ma matar kuka ta dinga yi kafin Umma ta hau rarrashinta. Da ƙyar ta yi shiru tana faman sauke ajiyar zuciya, Umma ta ɗan kalle ta ta ce, "Ni kuma sunana Fatima, mai gidana kuma da kika gan mu tare sunan shi Alhaji Ibrahim. Ina da kishiya sunanta Sadiya. Ina da yara guda huɗu, Asma'u sai Abdul Jabbar da Kausar sai Fa'iza. Da fatan za ki zauna da mu cikin aminci. Insha Allah, na gode Fatima." Ɗan murmushi Umma ta yi, tana son matar kuma tana tausayinta. "Ki daure ki sha magungunan ki, ga su nan, sai ki kwanta ki huta sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Amin." Daga haka Umma ta fice daga ɗakin, ita ma Maimuna ta sha maganin, sannan ta kwanta, nan bacci ya ɗauke ta. Alama da maganin bacci a cikin magungunan saboda bata daɗe ba ta yi bacci. Umma tana zubawa Abba kofi a kwaf ya ce, "Kin tambayi wace matar nan?" "Eh, na tambaye ta, har tarihinta ta bani, abin tausayi wallahi, ta sha wahala." Ta ƙarasa faɗin haka tana bawa Abba kofi ɗin, karɓa yayi yana cewa, "To shi kenan, Allah ya kyauta. Au, ba za ka tsaya na baka labarin da ta bani ba?" Murmushi Abba ya yi tare da rungumo ta a jikin shi. "Ba wannan ne a gabana ba, tun da kin san ita wace, kuma kin yarda ta zauna a gidan nan, an gama." Sannan ya yi mata raɗa a kunne suna dariya gaba ɗaya. Washegari da safe Umma take sanar da su Nawwara da Fa'iza da Salim zuwan wannan baƙuwar. A lokacin Nawwara dawowarta kenan ita da Fa'iza daga kai Na'im da Amir su don an sanya su, shi kuwa Salim fita ya yi tun da yana da lectures ɗin safe. Umma ta kalli Nawwara ta ce, "Nawwara, ɗauki breakfast ɗin nan ki kai mata, tana ɓangaren sashen baƙi." "To Umma." Ta faɗi tana tashi, ɗauka ta yi ta nufi ɓangaren. Da ‘yar tazara tsakaninsu da fat ɗin Umma kaɗan ta yi sallama, shiru ba a amsa mata ba. Sai da ta yi sau uku amma shiru. Don haka ta saka kanta cikin ɗakin ba ta ganta ba. Sai ma wata irin faɗuwar gaba da ta ji a lokaci ɗaya. Jin ƙarar zubar ruwa a toilet sai ta yi tunanin wanka take. Don haka ta ajiye sannan ta juya ta tafi, amma gabanta sai tsananin faɗuwa yake. Tana fita matar ta fito daga toilet ɗin, don haka ba su haɗu ba. To haka suke tafiyar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali har aka share wata 3 Abdul Jabbar bai zo ba. Sai dai yana kiran su Umma su gaisa, shi ma kanshi ya matsu ya zo. Sai aiki da suka riƙe shi a ofis ga zaman kaɗaici. Don ita ma Jidda gajiya ta yi da zama ta dawo Kano, don haka shi ma gaba ɗaya hankalin shi ya yo gida a wannan time ɗin. In dai ya fita sai ya siyo wa Na'im da Amir, yaran da Abdulkarim ya bashi, kayan sawa masu tsada da kayan wasa kala-kala, kuɗi sosai yake kashe musu. Hotunansu kuwa su ne abokanan hirar shi. Yayi yayi Abdulkarim ya ba su waya su yi magana ya ƙi yarda. Daga ƙarshe ma sai cewa ya yi, suna gidan Umma da Abba tun da aka yaye su Umma ta karɓe su, sai dai idan ya dawo ya gansu. Don haka gaba ɗaya hankalin shi ya yo gida. Haka baƙuwan nan masu Abba suka ci gaba da taimaka mata, watanta 3 kenan a gidan, ta yi kyau abinta. Duk ramewar da ta yi ta ciko, Umma har tsorata take da kyanta. Ba su taɓa haɗuwa da Nawwara da Salim ba sai Fa'iza ta sani, duk saɓani suke yi. Sau nawa Nawwara take kai mata abinci ko ta shigo ɓangaren Umma, amma ba su taɓa haɗuwa da juna ba. Yau tun safe Nawwara, Fa'iza da Salim ba zama, don yau ne birthday ɗin Na'im da Amir. A ɓangaren garden nan za su yi taron birthday ɗin, an gyara wajen ya sha decoration kala-kala masu matuƙar kyau. Wajen ya haɗu sosai. An yi musu birthday cake mai hawa uku, an rubuta sunansu.
Ya yi kyau, ga 'yan school ɗinsu 'yan yara an gayyato su, wasu ma har da iyayensu. Tun safe Anty Asma'u ta taho tare da yaranta, haka ma Anty Kausar, sai shirye-shiryensu suke yi da yamma za a yi. Duk an gama shirya komai, har da abinci da snacks zuwa drinks. Duk an tanadar wanda za a ci a sha. Ƙarfe 4 na yamma mutane suka fara taruwa a gidan. Sai ka ga mata da miji da 'yan yaransu sun taho gwanin sha'awa. Duk an taru an zazzauna ana jiran fitowar twins. Kiɗa ne mai taushi da sanyi yake tashi a wajen, ga sassanyar iska. Yammaci ne mai daɗin gaske, ga ƙamshin furanni da suke tashi a wajen. Wow, masha Allah, kallo ya koma kan Nawwara da twins ɗinta. Ta sha wata haɗaɗɗiyar doguwar riga pink colour mai adon flowers black a jiki. Ta yi rolling ɗin kanta da black veil mai adon flowers ɗin pink. Takalminta mai tsini baƙi shi ma ta yi matuƙar yin kyau. Tana riƙe da hannun twins ɗinta, sun sha kaya iri ɗaya. Kan nan nasu ya sha gyara irin gyaran gashin kan Shah Rukh Khan da ya yi a fim ɗin Ra.One. Cikin nutsuwa suka ƙarasa wajen, aka fara tafi ana musu waƙar happy birthday. Fa'iza da Salim suna watsa musu red flowers a jikinsu sosai, abin ya ƙayatar da mutanen gurin. Masu ɗaukan hoto a kyamara da waya sai faman yi suke. "Don Allah ki daure ki tashi mu je wajen birthday ɗin nan," cewar Umma tana zaune kusa da Maimuna. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Da ban yi niyyar zuwa ba saboda zan tuna wani lokaci kamar haka da ya wuce a rayuwata, amma tun da kin matsa, tashi mu tafi." Murmushin jin daɗi Umma ta saki sannan ta ce, "Yauwa ƙawata, na gode sosai." Tashi ta haɗe da ɗauko ƙaramin kwalin gift ɗin da za ta ba wa twins. Sannan suka fito, daman tuni Anty Sadiya ta wuce wajen party. Sun zo wajen farfajiyar gidan, mai gadi ya buɗe gate, wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Range Rover black colour ta danno kai. Umma ta ja ta tsaya cike da mamakin wane ne wannan a motar nan. A hankali mai tuƙin motar ya yi parking ya fito, ganin Abdulkarim ne ya fito ya sa Umma murmushi, dama shi ake jira. Wannan murmushin na fuskar Umma ya maƙale sakamakon fitowar Abdul Jabbar daga cikin motar. Yana sanye da kakin shi, ya ƙara kyau sosai, cikin tafiyar shi ta sadaukan maza ya ƙarasa inda Umma take. Ta yi suman tsaye don bata taɓa tunanin za ta gan shi a wannan lokacin ba. Cikin tsananin farin ciki ya rungume ta yana cewa, "Na yi missing ɗinki Ummata, na san na yi miki laifi, but I am sorry, ba zan ƙara maimaita hakan ba, I promise to you. Ba zan kuma ba Umma, ki yi haƙuri ki yafe min." Ture shi ta yi daga jikinta ta kalli Abdulkarim da Maimuna ta ce, "Mu ƙarasa wajen, kada a yanka kek muna nan." Duk jikinsu ya yi sanyi ganin halin ko in kula da ta yi da Abdul Jabbar. Ta kama hannunta suka yi gaba, Abdul Jabbar kuwa jikin shi ya gama yin sanyi. Abdulkarim ne ya riƙe mishi hannu yana cewa, "Ka yi haƙuri, daman dole sai ka fuskanci hakan, mu tafi wajen birthday ɗin twins ɗin naka. Ina ka ajiye gift ɗin da za ka ba su? Ɗauko mu tafi." Ɗan murmushi yake yi jikinsa a sanye ya buɗe motar ya ɗauko, sannan suka nufi wajen. Nawwara lokaci guda ta ji gabanta yana mugun faɗuwa, ta rasa dalilin haka. Addu'a ta ci gaba da yi a zuciyarta har zuwa lokacin da za a yanka kek. Ita ce a tsakiya, ta ɗan tsuguno kaɗan, hannu ta riƙe da wuƙar yayin da Na'im yake dama, Amir kuma yana ɓangaren hagu. Da hannunsu ɗaya suka riƙe wuƙar, don haka suka yanka kek ɗin. Ta yanko ta bawa Na'im sannan Amir, sannan ita ma suka bata a baki gaba ɗaya. Sannan ita ma suka bata a baki gaba ɗaya, wajen ya ɗau tafi. A daidai lokacin Umma da Maimuna suka ƙaraso wajen tare da su Abdul Jabbar da ke bayansu. Tun da ya ɗora ido a kanta ya gane ta, don ba zai taɓa manta kamanninta ba. Tsawon shekaru 3 da rabuwarsu sai yau ya sake sanya ido a kan Nawwara. Ya yi mamakin yadda ta ƙara kyau ta goge kamar ba Nawwaran da ya sani ba. ‘Yan uwa, zan so ku ga yadda Abdul Jabbar ya koma a lokacin kasa tafiya ya yi sai da Abdulkarim ya ja hannun shi. Ko ta kan twins ɗin da yake ɗokin gani bai yi ba, tun da ya ga Nawwara komai nashi ya tsaya cak da aiki. A natse ta ɗago daradaran idanunta suka haɗa ido da Abdul Jabbar ido da ido. Wata irin faɗuwar gaba ta ji lokaci guda, shekaru 3 rabonta da ta gan shi, amma sai ta wayance har da murmushin yaƙe ta kalli Abdulkarim da yake miƙa wa twins gift.
Cikin zazzaƙar muryarta wadda ta kusan sumar da Abdul Jabbar ta ce, "Mun yi fushi uncle, sai yanzu ka ga damar zuwa?" Cikin 'yar dariya Abdulkarim ya ce, "A yi min afuwa, ai babban uzuri ne ya riƙe ni, amma ai ga ni na zo." To an yi maka, amma ka sani wannan shi ne last. Na yarda mamin twins. Lokaci ɗaya suka saki murmushi sannan ta wuce. Ko inda Abdul Jabbar yake bata ƙara kallo ba, suna tsaye ana ta ba su gift. Nawwara ta ɗan ja gefe tana amsa waya. Duk inda ta yi Abdul Jabbar ya kafe ta da ido da wani shegen kishi da yake nukurkusar shi ganin yadda mazan wajen suke binta da kallo. Ni kuwa na ce tab, Abdul Jabbar kana da aiki a gabanka. A lokacin Maimuna ta ƙaraso wajen za ta ba wa twins gift, har ta ba su za ta juya ta tafi wayar hannunta ta faɗi. Da sauri Nawwara ta tsuguna za ta miƙo mata, tun ɗazu take kallon matar amma ba ta ga fuskarta ba. Ita ma Maimuna a daidai lokacin ta miƙa hannu za ta ɗauki wayar, sai dai Nawwara ta riga ta ɗauka, miƙa mata wayar ta yi a daidai lokacin da ta ɗago kanta. Karab suka haɗa ido Nawwara da matar, lokaci ɗaya suka yi suman tsaye. Baki na karkarwa Nawwara tana son magana amma maganar ta ƙi fitowa. Sai ta tafi luhu za ta faɗi a ƙasa cikin zafin nama Abdul Jabbar da duk idon shi da yake kan Nawwara ya taro ta a jikin shi a sume. Nawwara ya furta da ƙarfi yana jijjiga ta, hakan da ya yi shi ne ya janyo hankalin su Umma da sauran jama'a. Matar tana tsaye ita ma har lokacin. Da sauri Salim ya ɗauko robar ruwa zai zuba mata sai suka haɗa ido da Maimuna. Cillar da robar ruwan ya yi tare da ɗora hannun shi a kai ya ce, bai ƙarasa faɗi ba ya zube shi ma a sume. Ita ma Maimuna zubewa ta yi a sume saboda tsabar kaɗuwa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.